Kanun labaran duniya. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta a kan zirin Gaza, adadin waɗanda lamarin ya ɗaiɗaita ya zarce 300,000. Ana ci gaba da mayar da martani biyo bayan matakin gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya sa'o'i 72 ta fice daga ƙasar. Sarkin Ingila Charles na uku ya shirya tsab don amsa laifin ɓarnar da ƙasarsa ta aikata a lokacin mulkin mallaka, wata ziyarar kwanaki 4 da zai kai ƙasar Kenya nan gaba kaɗan. To ga labaran daki-daki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 338,000 ne lugudan wutar da Isra'ila ke ci gaba da yi a kan zirin Gaza ya tilasta musu barin gidajensu. A yayin da a gefe guda mahukuntan yankin suka ce adadin waɗanda suka mutu a ɓangaren su ya ta sama 1,200. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
A wata sanarwar hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa daren jiya Laraba, adadin waɗanda lagudan wutar Isra'ilan ya ɗaiɗaita a yankin Gaza ya ƙaru da mutane 75,000 daga alƙalman da ta bayar da farko, inda yanzu ya kai mutum 338,934. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ilar ke ci gaba da lugudan wuta a kan wuraren da take ganin sansanonin mayaƙan ƙungiyar Hamas ne a yankin na Gaza, yankin da ke da yawan mutane miliyan 2.300, a matsayin martani ga hari mai ban mamaki da Hamas ta shammace ta da shi a ranar Asabar. A ɓangare guda, alkalaman waɗanda suka mutu a yaƙin na Hamas da Isra'ila, ɓangaren Yahudawa akwai mutane 1,200, galibi fararen hula, baya ga sojoji kusan 200 a harin mafi muni da Isra'ilan Yahudin ta taɓa fuskanta a tarihi. A ɓangaren Gaza kuwa, ma'aikatar lafiyan yankin ta ce adadin Falastinawan da suka mutu ya kusan 1,200.
An gudanar da gangami a sassan duniya don nuna goyon baya ga al'ummar yankin Falastinu sakamakon halin da suka tsinci kansu biyo bayan rikicin da ya barke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. A Amurka an gudanar da wannan gangami a gwamman garuruwa da birane, inda ɗaya daga cikin mafi girma daga ciki ya gudana a birnin Chicago. Ɗaruruwan mutane sun fito a babban birnin ƙasar Chile, wato Santiago, birnin da ke kunshe da al'ummar Falastinu mafi yawa a wajen Gabas ta Tsakiya. An gudanar da irin wannan gangami a ƙasashen Philippines, Ireland da kuma Afirka ta Kudu. Yayin da aka ruwaito cewa cibiyar samar da wutar lantarki ɗaya da ake da ita a zirin Gaza ta daina aiki saboda rashin makamashi, sannan kuma asibitoci na fuskantar ƙarancin kayan aiki. A nasa ɓangaren, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci a gaggauta samar da yanayi da zai bayar da damar isar da kayayyakin jinƙai ga al'ummar da ke rayuwa a wannan yankin. A jawabin da ya gabatar yammacin jiya, Guterres ya jinjina wa ƙasar Masar saboda rawar da take takawa don samar da maslaha game da wannan batu. Ga dai kalaman Guterres.
About 220,000 Palestinians are now sheltered in 90
Kimanin Falasɗinawa 220,000 ne ke rayuwa a matsugunan wucin gadi akalla 90 a zirin Gaza. Saboda haka ya zama wajibi a kaucewa kai harare kan cibiyoyi mallakin Majalisar Ɗinkin Duniya da asibitoci da sauran wurare da ke kula da ayyukan kiwon lafiya. Yanzu haka jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki ba dare ba rana domin taimakawa jama'a a Gaza. Kuma ina mai juyayi a game da yadda wasu daga cikinsu suka haɗu da ajalinsu a wannan aiki. A wannan yanayi ya zama wajibi a bayar da damar shigar da kayayyaki da suka hada da man fetur, abinci da kuma ruwa cikin yankin na Gaza, tare da bayar da damar isar da kayayyakin jinƙai ga wannan al'umma. Zan yi amfani da wannan dama domin mika godiya ga mahukuntan ƙasar Masar saboda ƙoƙarin da suke yi domin samar da yanayi da za a iya kaiwa jama'a kayan agaji daga mashigin Rafa. Bai kamata a ɓata lokaci wajen tabbatar da hakan ba.
Every moment counts.
Fassarar kalaman magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Ministocin harkokin wajen ƙasashen wajen ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta caccaki kawanyar da Isra'ila, watan kawanyar da Isra'ila ta yi wa yankin zirin Gaza biyo bayan shan matarta da mayaƙan Hamas suka yi Asabar da ta gabata, inda ta buƙaci a gaggauta barin kayayyakin agaji su shiga yankin da aka wa kawanya.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta buƙaci babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Louise Aubin ta fice daga cikin ƙasar a sa'o'i a 72, matakin da ke a matsayin martani kan yadda majalisar ta ki ba su damar gabatar da jawabi da halartar sauran tarurruka a lokacin babban taron ta da aka gudanar a cikin watan jiya a birnin New York. Farfesa Jibril Ibrahim na Cibiyar Raya Demokradiyya da Samar da Ci Gaba da ke Abuja Ya ce matsalar juya baya ga sojojin suka fuskanta ce ta sa suka ɗauki wannan mataki.
Eh, wato sojojin sun shiga matsala ne da suka juyin mulki, sun ɗauka mutane za su ɗan yi surutu ne daga baya kowa ya yadda a ci gaba da harka da su yadda aka yi a sauran ƙasashen kamar Mali da Burkina Faso. To amma wannan karan ECOWAS suka fito suka ce lallai ba su yarda da juyin mulkin nan ba, dole ne a dawo da tsohon shugaban ƙasan Bazoum. To wannan abin da ECOWAS ya yi shine ya jawo musu matsala, tunda an sa musu takunkumi, kuma sai suna gani kamar duk duniya sun taru ne suna so su hana su abin da suke so su yi. Shi sa suke ta koran kowa da kowa kuma suke ta faɗa da sauran ƙasashen.
Farfesa Jibril Ibrahim. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun ba da belin 'yar jaridar nan Samira Sabou wadda suka kama tun a watan Satumba, kamar yadda ƙungiyar 'yan jarida ta duniya wato Reporters Sans Frontières da lauyanta suka sanar a jiya Laraba. Kafin a sake ta maraicen jiya Laraba, sai da aka tuhumi Samira Sabou da laifin taimakawa wata babbar ƙasa ta waje da kuma laifin wallafa labaran da suka iya tayar da hankulan jama'a. Shugaban kwamitin amintattu na gidauniyar jaddada ayyukan raya arewa a tarayyar Najeriya, Sir Ahmadu Bello Foundation, Babangida Aliyu, ya bayyana cewa kashi 50 na malamai da ke karantarwa a makarantun yankin ba su da ƙwarewa. Shugaban kwamitin ya bayyana haka ne yayin taron gidauniyar mai taken matsayin ilimi a arewacin Najeriya. Darakta janar na gidauniyar, Injiniya Abubakar Gambo Umar, ya yi ƙarin haske a game da matsalar.
Maganar da ya gaskiya ne, domin tsakanin 2018 zuwa 2020 gidauniyan Ahmadu Bello da ake kira sa Ahmadu Bello Memorial Foundation, ko binciken da muka yi ya nuna mana kan cewa duk inda ka samu malamai 10, biyar ba su kware ba. To kaga wannan ya nuna kashi 50 kenan, ko sun gama diploma ko HND ko degree, wasu har masters ma, amma sun yi ta yawon neman aiki ba su samu. Saboda haka aikin da kawai suka samu shine karantarwa, sai zama musu wajibi kawai su karɓi wannan aikin saboda kada a zauna haka nan. To irin wa'annan mutanen yawancinsu ba su samu training ba. Ba wai ya kasance kana da digiri shine kaɗai ba, a wani fanni kake da digiri? Ire-iren wa'annan mutanen mafi yawancinsu ba su kware a harkan karantarwa ba. Yana dai da horonsa na engineering, amma na salo ne yadda zai gudanar da lessons, yadda zai tarbiyyantar da yara da ke cikin ajin, yadda zai yi musu karantarwa yadda za su fahimta, sai ga an zo an samu miskila. To wannan shi yasa shi shugaban board of trustees ya ce kashi 50 duka ba su kware ba.
Abubakar Gambo Umar. Sarkin Ingila Charles na uku da mai ɗakinsa Camilla za su kai wata ziyarar kwanaki 4 zuwa ƙasar Kenya a ƙarshen watan nan, inda zai yi wasu jawabai da ke kunshe da amincewa kan ta'annatin da Turawan mulkin mallaka suka aikata na mulkin kwata lokacin da suka yi mulkin. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Fadar Buckingham ta ce wannan ita ce ziyara zuwa wata ƙasa ta uku da sarkin ya kai tun bayan naɗinsa a matsayin magajin Sarauniya Elizabeth, kuma ziyara ta farko a ƙasashen Commonwealth renon Ingila. A shekarar 1952 Sarauniya Elizabeth ta kai makamanciyar wannan ziyara ƙasar Kenya da mai gidanta. Bayanai na cewa Sarki Charles zai shafe tsawon kwanaki 4 a otal ɗin Treetops, inda mahaifiyarsa ta zauna lokacin da ta kai ziyara ƙasar. Yayin ziyarar ta tsakanin ranakun 31 ga watan Oktoba zuwa 3 ga watan Nuwamba, Sarki Charles zai yi amfani da damar wajen neman afuwar jama'ar ƙasar kan ta'asar da kakanninsa suka aikata na ɗiban mutane ba ji ba gani a matsayin bayi. Ana ganin wannan lamari abu ne mai mahimmanci ga ƙasashen biyu, musamman la'akari da yadda gidan sarautar Birtaniya ya sha neman afuwar ƙasar tare da biyan diya shekaru 10 da suka gabata saboda bala'in da Turawa suka jefa a ƙasar, musamman a tsakanin shekarun 1952 zuwa 1961.
Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun buƙaci babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Louise Aubin ta fice daga cikinta nan da sa'o'i 72. Matakin da ke a matsayin martani kan yadda majalisar ta ƙi ba su dama a lokacin babban taronta da aka gudanar a watan da ya gabata. Wannan da yana zuwa ne bayan ɗaukar irin wannan mataki da sojojin suka yi na korar jakadan Faransa da kuma dakarunta da ke ƙasar. Dangane da wannan lamari, ka misali ya tattauna da Farfesa Jibril Ibrahim na cibiyar bunƙasa harkokin siyasa wadda ke Abuja, ga kuma zantawar tasu.
To, Profesa, ganin cewa a baya bayan nan hukumomin sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin koran jakadar ƙasar Faransa da ke ƙasar da kuma buƙatar sojojin Faransa da ke ƙasar su fice. Sai gashi a yanzu kuma sun buƙaci babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wannan ƙasa da ita ma ta fice. Ya ka kalli wannan mataki na sojojin?
Eh, wato sojojin sun shiga matsala ne da suka yi juyin mulki, sun ɗauka mutane za su ɗan yi surutu ne daga baya kowa yadda a ci gaba da harka da su yadda aka yi a sauran ƙasashen kamar Mali da Burkina Faso. To amma wannan karan ECOWAS suka fito suka ce lallai ba su yadda da juyin mulkin nan ba, dole ne a dawo da tsohon shugaban ƙasan Bazoum. To wannan abin da ECOWAS ya yi shine ya jawo musu matsala, tunda an sa musu takunkumi, kuma sai suna gani kamar duk duniya sun taru ne suna so su hana su abin da suke so su yi. Shi sa suke ta koran kowa da kowa kuma suke ta faɗa da sauran ƙasashen.
To ko a lokacin babban taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a bayan nan, an ga yadda sojojin suka yi diran mikiya kan babban sakataren majalisar Antonio Guterres. Wannan na nufin sojojin na Nijar a shirye suke kenan su fito na fito da kowace ƙasa?
A'a, ba za a iya cewa a shirye suke ba, tunda kowa san ba za su iya ba. Abin da za a iya cewa shine fitar da Faransa da suka yi abu ne wanda yana da goyon baya a ƙasarsu sosai, amma ƙin yadda da democracy da suka yi da ƙin yadda da abin da ECOWAS ta gaya musu, wannan ne yake ja musu matsala ƙwarai da gaske. Kuma ƙasa ce wanda tana cikin buƙata sosai, bukatunsu in suka ce ba za su yi hurɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, zai musu wahala.
To a wannan gabar za a iya cewa yaya wannan mataki nasu kenan zai shafi irin tallafin da ƙasar ke samu daga hukumomi da kuma ƙasashe na duniya?
Tallafin da suke samu dama ya yi ƙasa tun da aka yi wannan juyin mulki, ƙasashe da yawa sun daina ba su tallafi. Sun juya wurin Russia ta taimake su, amma Russia ba wani tallafin a zo a gani za ta iya ba su ba. Kuma tun da suna cikin buƙata, dole ne su nemi mafita. Amma abin da suke so su yanzu shine su samu gindin zama sosai kamun su fara hurɗa da sauran ƙasashen, kuma kamun su fara neman a da musu da tallafin da ake ba su a da.
To lura da irin wannan matakai da suke ɗauka, akwai yiwuwar sojojin su sake ɗaukar irin wannan mataki akan wasu ƙasashe ko hukumomi?
Eh, mai yiwuwa ne, tunda yanzu su matsalan da suke da shi ba wani ƙasa da ke tattaunawa da su. Algeria ma da ta ce za ta taimaka a nemi mafita, su ɗin ma yanzu sun janye. Nijar kuma ƙasa ce wanda ba za ta iya zaunawa ba ita kaɗai ba ta hulɗa da wata ƙasa, ba ta samun taimako tallafi daga wata ƙasa, abu ne wanda zai musu wuya ƙwarai da gaske.
To Profesa Jibrin Ibrahim, muna godiya.
To madalla, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Yau shirin zai mai da hankali ne kan yunkurin gwamnatin Najeriya na rage cunkoso a tashar jiragen ruwan Apapa da ke birnin Lagos da kuma sauƙaƙawa 'yan kasuwa ta hanyar kwasan kwantenoni daga tashar zuwa birnin Ibadan da ke jihar Oyo ta hanyar jiragen ƙasa.
Don Allah ka ba mu kuɗi.
Madalla. Ministan Sufurin Najeriya Sanata Saidu Alkali ne ya ƙaddamar da shirin yayin rangadin farko da ya kai birnin Lagos ranar Talatar makon jiya. Ya fara ne da tashar Ebute Metta da ke Yaba kafin ya zarce zuwa Apapa domin kaddamar da aikin. Daga nan ya zarce zuwa Ibadan ta hanyar amfani da layin dogo mai tsawon kilomita 157. Da tarago 30 da aka lodawa kaya ne aka nufi Ibadan a matsayin kaddamar da aikin. Ga abin da ministan sufuri na Najeriya Saidu Alkali ya shaida wa 'yan jaridu jim kaɗan bayan ƙaddamarwar.
Each wagon would carry 30, 40 foot.
Kowane tarago zai ɗauki kwantenan abinci 30 zuwa 40. Don haka idan muna kwashe 30, kaga lokacin da za mu kammala dukkan layukan uku, wato za mu riƙa kwashe kwantena 90 kenan. Sau uku zai ba mu damar fitar da kwantenan kayan abinci 270 daga tashar Apapa zuwa Ibadan. Wannan babbar nasara ce. Ina so in yi amfani da wannan dama.